Alamin Gfresh ya shiga rikicin Algaita da Sultan Film Factory. 442 ya zazzagi jaruma Germany. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mawaƙin nan, ko kuma dai ƙari a wajen Gfresh Kano State Material. To asalin Al'amin ɗin ya fito yau inda yake magana akan fa faɗan da ake son a hassasa, ko kuma dai ake son a hura wuta tsakanin Algaita da kuma Sultan Film Factory, inda dai wasu mutanen suke ta magana akan cewar a'a, Algaita ya fi Sultan iya fasara, ko kuma dai Sultan ya fi iya fasara. To akan hakan ne dai wasu mutane suke so su hassasa rigima a tsakanin su. To akan hakan ne dai shi Alamin Gfresh ya fito inda ya saki wani faifan bidiyo inda yake magana akan cewar fa a yanzu Sultan yana ɗaukan Algaita a matsayin mai gidansa ne, domin ko fa duk wanda ya riga da ya fito da wata sana'a wadda ake amfanuwa da shi, to ko da ba a ƙarƙashin shi kake ba, ya riga da ya zama mai gidanka. To don haka fa Sultan kaf arewa da kuma dai kaf duniya ma gaba ɗaya babu wanda ya fara yin fassara da Hausa sai shi. To don haka babu wanda ya isa ya zo a bayansa ya nuna masa wani abu cewarsa. To masu sauraron, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To wai ku tukunna ma, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Wane ne ya gaya muku a tsakanin Buzo da Sultan, wato Buzo mai Algaita da Sultan mai Sultan mai fassara Sultan, wa ya gaya muku akwai yaƙi da husuma da bala'i da tashin hankali a tsakaninsu? Babu. Suna mutunta juna, suna girmama juna. Mutane suna so su assasa wutar gaba da ƙiyayya da bala'i a tsakaninsu, kuma su suna mutunta junansu. Har yau har gobe Sultan yana kallon Buzo a matsayin wani yayansa, sannan kuma ubangidansa, tunda ba dole sai wanda ka zauna a gabansa ka koya aiki sannan ya zama ubangidanka ba. Wanda ya fito da wata hanya ma ta karuwa, kai kuma ka zo ka amfana da wannan hanyar, to ya zama ubangida a gurinka. Bayan harkar fassara da Buzo ya fito da ita, ake zo mutane daga baya suka zo suka mora. Hatta akwai kalmomi da Buzo ya fito da su waɗanda akwai waɗanda dama akwai su a Hausa, ya assasa su. Assasawa ce ta sa ake amfani da su. Da ba dan fassarar ba, maybe an manta da su kuma ba za a amfani da su ba. Assasawarsa a cikin fina-finai ce ta sa aka tuno da kalmomin ake amfani da su. Banda kuma kalmomin da ya ƙirƙiro waɗanda kwata-kwata ma babu su a Hausa, ya ƙirƙiro su. Dukkan waɗannan masu fassarorin har da Sultan ɗin suna amfani da kalmomin da Buzo ya ƙirƙiro ya sa su a cikin fassara, duk suna amfani da su. To da haka ba wani kamfanin fassara da abin da zai gaya Buzo face ya ce na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya taimake ka, Allah ya kaza. Addu'a fatan alkhairi ya kamata duk wasu masu fassara su yi Buzo, saboda ya musu duk gatan da zai musu, ya share musu hanya wanda za su zo su zama wasu, su zama mutane. So da Allah mutane ku daina asasa wutar gaba da sauransu. Kuma maganar taimakawa mutane da renan mutane da sauransu, idan ba ku sani ba, ku je ku tambaya Buzo. Da a ce ana ba da humanitarian award wanda ake ba wa mutanen da suka hidimta wa al'ummarsu, da sai an bashi, da ana bayarwa a Najeriya, da sai an bashi. Saboda ku je ku tambaya mutane nawa Buzo ya rena a kamfanin Algaita Records shekara da shekaru da suka wuce. Mutane nawa ne? Mutane nawa ne, matasa maza da mata? Bayan Algaita, ku je ku tambaya kamfanin ƙungiyar Mekon Music. Ku je ku tambaya mutane nawa ne, ɗaruruwan mutane nawa ne suka amfana a ƙarƙashin Buzo, wanda duk asasa wasu ce waɗannan abubuwan. Mutane nawa ne suka amfana? Ɗaruruwan mutane nawa suka amfana? Algaita ɗaruruwan mutane suka amfana. Wato tun kafin ba zo fassara nake muku magana, tun ana music. Ku je ku tambaya Algaita Records, mutane nawa ne suka amfana a ƙarƙashin Algaita Records? Sannan kuma Mekon Music, mutane nawa ne suka amfana a ƙarƙashin Mekon Music? Duka wannan abubuwan Buzo ne. Buzo ya kashe miliyoyin kuɗi akan ci gaban matasa, ci gaban mutane maza da mata. Ya kashe miliyoyin kuɗi, billahi lazi. So waɗanda ba su sani ba ne kawai ba sani ba, tunda abin ya daɗe, ya yi shekaru, ba lokacin ma duk babu abubuwan social media, ba ta wadata ba kamar yanzu. So da ana ba da humanitarian award na girmama mutane a duniya, wallahi da Buzo dole sai an bashi wannan award ɗin, ko don ƙirƙiro Hausa da yake yi, ya ƙirƙiro Hausa banda wani banda Hausa da ta mutu ya taso da ita. To ƙirƙiro Hausa kaɗai ya isa yasa a bashi award ɗin nan, banda ma kuma taimakon mutanen da ya a waɗannan kamfanin da na faɗa. Buzo ne fito da kalmar da ya ga jema, da ya ga dragon mai feshin wuta, ya rasa yadda zai ya sa shi a Hausa.
Kuma shi gashi fassara Hausa yake yi. Dragon ya ga babu sunan shi a Hausa. Dragon, kowa ya san dai dragon mai feshin wuta. To babu sunan shi a Hausa. Buzo ya ga ta wata fuskar ya yi kama da jemage wata wajen kai. Ta wajen jela ya yi kama da ƙadangare. Sai Buzo ya ɗan yanko sunan jemage kaɗan, ya ɗan yanko sunan ƙadangare kaɗan, sai ya haɗa, sai ya samu Jegare, ya sa wa dragon Jegare. Ku duba kalmar saƙago, robot, babu shi a Hausa kwata-kwata, kuma Buzo yana so ya faɗe shi da Hausa. Kawai sai ya sa masa Saƙago, wanda wannan Hausa ta Saƙago ta shiga kamar dama can haka ne sunan shi da Hausa shi robot ɗin. Duk kamfanin fassara India suna amfani da waɗannan kalmomin da Buzo ne fito da su. Kuma al'ummar gari duk suna amfani da waɗannan kalmomin kamar dama can akwai su a Hausa, kuma Buzo ɗin ne da ya fito da su. So duk wasu masu fassara ba abin da za su yi Buzo face su mai addu'a ta fatan alkhairi da kuma shi masa albarka akan abin da ya musu suka zo suna amfana.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Popoto ya zazzagi jaruma Germany bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Popoto, kuma mawaƙi na Arewa. To a yau ne dai ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta. Duk wanda yake following ɗin Popoto, ina tunanin zai ga wannan bidiyo, domin kuwa dai bidiyon nan ya ƙunshi abubuwa da yawa, inda dai Fofoto ya fito a fusace, inda yake magana akan cewar mutane suna ta magana akan cewar ba zai iya musuluntar da mutanen Germany ba, ko kuma dai ba zai iya musuluntar da wannan baturiya da aka gan shi da ita ba. To akan hakan ne dai inda ita jaruma Germany ta fito take magana akan cewar Fofoto yana so ne kawai ya ƙirƙiri content da ita da baturiyar shine kawai. To akan hakan ne dai Popoto ya fito a fusace, amma ba za mu cika ku da surutu ba, ku kalli faifan bidiyon sai ku yanke hukunci da kanku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana musulmai da malamai. Akwai wani bidiyo da na gani, na so in shiru amma ba zan yi shiru ba sai na yi magana. Wata mata ce yar Germany, me sunanta, jaruma ko meme? Wallahi fa ya qul khairi aw liyasmut, ki faɗi alkhairi ko ki shiru. Ba addini kika fi ni sani ba, na rantsi da Allah. Ki je ki tambaya waye ni, Zaria Kusfa, Zaria City, makarantar allo, ba abin da ban sani ba akan addini. Da yake baki da hankali da kikiya content, rasa da me zan yi content sai da musulantar da wata da kikiyan banza da kikiyan wofi. Ban taba shiga sabgan ki ba, ki ƙara shiga sabgana. Kina ji na aiko? Kina ji na sarai? Na ƙara jin sunana a bakin ki ko wani abu makamanci haka, wallahi ni da ke ne. Na rantse da Allah. Baki da hankali, ban san baki da hankali ba, baki je kin ji sauraron komai ba, kina neman abin da zaki content ki wannan da ni. Na baki film din, yanzu kina neman shi, na baki, na kira sunan ki ko jaruma waye ko me, ki ƙara, never in your life in ƙara ji kin kira sunana kin yi wani magana a kaina. Kina ji na aiko? Na fi ki sanin me addini, na fi ki sanin me musulunci. Kin ga sanda take la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, kin gani masallaci zan kai ta. Ina gaya muku ne cewa tana sha'awar musulunci, ta gani tana sha'awa, kuma za a je, na je na su siyo mata dadduma da abubuwa, za a je za ta ji ta ƙarshen musulunci. Kin gani na bata ne kalman ne, ko ni ba zan iya bata ba ne? Aka gaya maki in na buɗe life na tara mutane ba zan bata kalman ba ne? Me matsalan ku? A haka ne kina tona a turan, kin san yadda halin turawan suke, kin san yadda Germany yake, kin san yadda kowa ke shigan shi. A lokaci ɗaya ne zaka zo ka tusa masa cewa sai sun daina abu. A lokaci ɗaya ne an ja muku addini, addini, addini abun wahala ne. Abun yadda kuke ɗaukan addini, an ja muku addini abu ne mai sauƙi in an bi shi ta yadda ake yi. Za ku zo ku ɗauka abu gugugugugu, ana neman munafinci da abin tsokali a ci. Ba daman mutum ya abu sai ko a sa mashi ido, a sa mai ca. Kar ki ƙara, never in your life in ƙara jin kin yi magana a maganan content na. Ki cire ma wannan ido harkan sana'a na, ki cire mashi, ki cire ido a gurin, yana tsole maki ido, yana tsole maku ido, ki cire shi. Wannan ki bar ma Allah, ba hurumin ki ba ne, ki bar ni da Ubangiji na, hurumin mu ne mu da shi, ki bar ni. Allah na gani ina ƙoƙari ina gyaggyara wasu abubuwa. Yanda kuka san ni shekara 6 baya ba haka kuka san ni ba. Tun da na dawo prison, yanda kuka san ni, yanda kuka san ni, yanda nake waƙe na ƙaryan munafiki, wallahi sai dai munafiki ya san waƙa na ya canza. Dama na gaya muku wancan salon da nake a baya ba wai ban san me nake ba, na sani ne lokacin ba a bani kunni ba ne. Na gaya muku. Amma menene munafinci da tsugudidi ban so. Na fi ki zama ke, ki shiga taitayinki, ki shiga taitayinki. Wallahi ƙiƙiya kawai. Saki birthday EP, ku je ku ji.
Ku ga mun waƙa ɗaya, ku kawo mun waƙa ɗaya da ta kauce. Ku kawo mun. Na gaya muku wannan abin yarinta ne, da ne, da ne, shirme ne. Kuma ko Ubangiji na in na gaya mashi, na ce mashi Allah da ne kuma na daina, na daina, ya yafe mun, uban ka isa yana. Eh, mutane da ƙiƙai ne. Sai su dinga shiga hurumin da na Ubangiji, hurumin ɗan adam da Ubangiji za ka shiga? Baka da hankali ashe, ilimin ma bai ishe ku ba ma kenan to. Ba ma ku san me ma musuluncin ba. Sai wanda kuke gani mutum na aikata shine kuke yan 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 ba na ku fa. Ɗan ƙananan ƙananan abubuwan nan, hurumin mutum da ɗan adam da Ubangiji ba a shiga. Ba a shiga. Ka bar ni da Ubangiji na, kuma Allah ya sani na canza, ba dan ku ba, dan ni kan kaina, dan iyaye na, dan Ubangiji na, dan gobe kiyama na. Na fi ku sanin me nake yi. Da ƙiƙiyan mata kawai. Kin ɓata min rai yau da safen nan, ban taɓa yin irin haka ba. Amma na yi ne saboda ki san cewa ba ki san me, na so ki san ba ki san me kike yi ba. Halinki ne wannan abun, yau kin biyo ta kan wrong person, wrong person, wrong person. Masoya na, ku yi haƙuri, raina ne ya ɓaci, ya ɓaci. I'm not fond of doing this, but I have to. Kun gane ai, ku yi haƙuri. Ba ku ƙara ji na irin wannan abun ba. Kawai warning na mata in nuna musu cewa san me suke yi dan Allah dan Annabi. Daƙiƙan banza, daƙiƙan hofi kawai. Wanda mutum abin arziki, mutum dubu nawa mutum abin arziki ba su taɓa cewa gashi, sai sun ga mutum ya ɗan wani abu. Ni ginin ya an yoke.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Alamin G-Fresh ya shiga cikin faɗan ko kuma da yake nema a yi sulhu tsakanin Algaita da Sultan Film Factory bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda dai shi Alamin G-Fresh ya fito ke jan kunne ga mutanen da suke so su hassasa rigima a tsakanin Algaita da kuma Sultan, inda wasu dai mutanen suke ta magana akan cewar ai yanzu Sultan yana nema ya wuce Algaita a iya fassara da komai. To inda dai akan hakan ne dai shi ma dai Alamin G-Fresh ya fito yake magana akan cewar gaskiya fa wa'annan mutane da suke ƙoƙarin yin hakan bai daidai ba, domin kuwa ya kamata duk wanda ya riga da ya fito ko kuma dai ya fara fito da abu, ya kamata shine zai zama na oga ko kuma dai mai gida. To don haka Sultan ba za a ce yana ƙarƙashin shi Algaita ba, amma dai dole za a iya kiransa da mai gida ne shi, ko kuma dai Sultan ma ai dole ma zai ga girman shi Algaita. Sannan kun ji cewa Popotu ya zazzagi jaruma Germany bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Popotu, inda yake magana akan jaruma Germany, inda dai jaruma Germany ta saki wani faifan bidiyo guntu wanda gaskiya ba za mu iya kawo muku shi ba, amma za mu iya baku a subtitle, inda dai ita jarumar fa ta riga da ta fito ne ta ce Popotu yana ƙirƙirar content ne da wannan baturiya da yake ya musuluntar da ita. To akan hakan ne dai Popotu ya fito a fusace inda yake magana akan cewa ai wannan mata raina masa wayo, shi ba shi da hankali zai riga da ya content da ita wannan baturiya, ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Sannan kuma dai ya faɗi asalinsa, inda dai har ta kai ta kawo ma yake magana akan cewar in ma addini ne fa shi makaranta allo ya je. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.